Sunna ne na masu da'awa. Shi yasa dole ne duk wanda zai yi addinin Allah sai ya je ya samu malami ya karantar da shi, kuma malamin ya san abin da yake karantarwa, ko malamin ɗan da'awa ne kawai, nazari ne ya yi, ya haɗa kalmomin Larabci a bisa fahimtar shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Dole ne sai an gyara wa mutane zama fa. Ba za ka je ka ɗauki littafi kawai kai nazari, ka haɗa kalmomin Larabci, ka fahimci saƙon ko baka fahimci saƙon ba, kawai shi kenan sai ka zo ka kama fassara, ka kama bayani. In an taɓa, ka kama istishhadi da waƙoƙin Larabawa, ka ce ai sun ce kaza. Ƙur'ani da hadisi da tsaban Larabci ake fassara shi? Hatta ƙamus na Alƙur'ani daban, hatta ƙamus na hadisin Manzon Allah daban. Wannan manhaji, duk karatunka, duk iliminka, sai an zauna an karantar da kai madaran shi. In ko ba haka ba, ba ka da yanda za ka fahimce shi da tsaban Larabci. In ko fahimtar shi da tsaban Larabci dalili ne da za ka iya gane Alkur'ani, da Abu Lahabi da Abu Jahali sun zama manyan malaman tafsiri ai, domin da yarensu aka saukar. Ai Larabawa ne, ai manya-manyan masana ne. To dolenka sai ka yi ma wannan fahimtar da kake ma saƙon Allah kyakkyawan fahimta a bisa nazariyan salaf. Mun gano wannan da kyau ko? Na ji wani yana fassara sai ban tausayi. Wai Allah madaukin sarki bai taɓa ko wani annabi ba ko wani manzo illa iza tamanna. Wai sai fassara at-tamannin da guri. Wa duk lokacin da ya gurin wani abu a rai, alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaiɗan sai ya jefa mugun nufi a cikin wannan gurin da ya gorata cikin zuciyan shi. Na ce subhanallah. Ya dinga kawo baitoci iri-iri yana istishhadi da su akan fassara tamannin. Wannan shine fassaran shi? Wannan shine abin da Allah madaukin sarki yake nufi? To dole sai ka samu jagoranci na malami, shine zai ɗaura ka, kuma malamin da ya zama ƙwararre. Shi yasa mai ta'alim yake cewa wa irshadu ustadin wa tuli zamani. Sai ka samu jagorancin ƙwararren malami, kuma sai ka daɗe kana yi, sai ka jima, sai an goga da kai tukuna ka goge, sannan ne za ka iya wannan harkar. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma in ba haka ba, to ko za ka ga abin da ba haka ba ranar lahira, don Allah madaukin sarki zai tsaye da kai a gaban shi, ya tuhume ka da cewa ka fassara littafin shi saɓanin abin da shi kuma yake nufi. Ka yi ma Allah ƙarya a bisa ba abin da Allah yake nufi ba. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki.